Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da malaman addinin musulunci suke ci gaba da baiwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi raddi mai zazzafan raddi da manya-manyan hujjoji game da maganganun da ya faɗa ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda malaman addinin musulunci da yawa suke magana cewa wannan abin da ya faɗa ƙasƙantar da ƙimar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, tare da yin kalaman da bai dace ba gaba ɗaya a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zai kai shi gama ya yi ridda ga addinin musulunci. Malaman addini wanda bayan haka wasu kuma daga cikin malaman suna ci gaba da goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wannan kalamai da ya yi game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manya-manyan malamai suna ƙara fitowa suna ƙara mayar da raddi, inda wasu daga cikin malamai a yanzu suka ƙara fitowa suka ƙara fitar da hujjoji a cikin Alƙur'ani da hadisi, wanda za mu iya cewa iya wannan hujjar kawai ta zo an zo ƙarshe, ta zama ƙurunƙus game da hujjoji da za a ba Dr. Idris Dutsen Tanshi akan kalamansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi, wanda ya ci gaba da fitowa yana ba da hujjoji. Shi yasa wa'annan shehunan malamai, musamman wannan shehi insha Allah da za mu haɗa muku da shi yanzu, za a ji irin manya-manyan hujjoji da ya bayar, duk da irin hujjojin da irin su Professor Ibrahim Ahmad Maqari da irin su Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani da su Pantami da sauran dai malamai da suka bayar. Insha Allah yanzu ku kasance da mu tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin wannan hujjoji, wanda za mu ita cewa wannan iya wannan hujja kawai an rufe ƙofa a irin hujjojin da ya kamata a ba Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ya fara.
To shi ke ba na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ‘Yan uwa, a daidai wannan lokaci mai albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, ‘yan uwa, za mu amfani da ‘yan mintuna kaɗan gurin yin bayani mai harshen damu, nasiha da kuma abin da zai biyo bayan nasiha. An samu wani bawan Allah wanda a yanzu duniya tana ta bayani game da sha'anin abin da ya jefa kansa. Abin tausayi a nan gurin shine ba wai shi ba, domin matsala idan mutum kai ka riga ka shiga, to za a yi ƙoƙari a ceto ka ne. Amma abin tausayi da abin tsoro shine ka kuma shigar da wani. Don wannan bawan Allah yana da awar malinta, an daga shi an ce malami ne, ya fito. Abin mamaki, tun daga wannan lokacin har yanzu bai janye kalamansa ba. Amma har ila yau aka samu waɗansu wanda sun yadda da abin da ya faɗa, sun kuma tafi akan fahimtarsa. Bayanin da ya yi shi ne aya ta Allah subhanahu wa ta'ala da yake faɗa: "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ga zatinka muke bautawa, kuma ga zatinka muke neman taimako. Wannan bawan Allah ya yi bayani cewa ba a neman taimako a gurin kowa, ba a neman taimako a gurin kowa. Allah subhanahu wataala lalle ya tabbatar da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan isti'ana, taimako, lalle ana neman taimako ne a gurin Allah, ana neman taimako a gurin Allah. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar: "Wa idza sta'anta fasta'in billah." In zaka nemi taimako, ka nemi taimako gurin Allah. Wannan haka yake. Amma wannan inda hadarin yake shine za Zamanin da ya koro bayani ba a neman taimako kowa duk gurin wani mahaluki, sai ya ce hatta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi baya neman taimako manzan Allah. So wannan al'amari abun tsoro a nan gurin shine ‘yan uwa almajirai wanda suke tare da shi, waɗanda zai ja ya dilmiyar da su cikin musiba. Wallahi muna yin uzuri, na yi imani wannan abin da ya faɗa, wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar da ike jagoranta, wasu daga cikinsu ba su yadda da irin waɗannan bayanai ba. Na yi imani. Sa'an kuma mu ba za mu yi kuɗin goro mu ce ga baki ɗaya cewa waɗanda suke da fahimta irin tasa cewa gaba ɗaya sun tafi akan wannan fahimta. Idan muka ce kowa da kowa ne cikinsu, ba mu yi musu adalci ba. Za mu yi bayani na adalci. Shi tsantsi ya kwasa, kuma shi za mu kwashe. A wannan maganar taimako, a hankalce jama'a, 'yan mintuna kaɗan ne, bai zai wuce minti 5 ba, cewa ba a neman taimako sai a gurin Allah kawai. To sai mu duba. Na farko za mu fara da aya Alƙur'ani guda ɗaya. Shin annabawa ma'asumai ne ko ba ma'asumai ba ne? Annabawa ba sa saba Allah. Allah ya tabbatar, manzan Allah ya tabbatar, kowa da kowa ya yarda cewa annabin Allah baya saba wa Allah. Kuma annabin Allah, Allah baya hana shi abu ya dawo kuma ya ce zai ƙara wannan abu. Annabin Allah baya haka. Annabawan Allah suna da daraja. Idan muka ɗauki mukami na annabta, dukkaninsu mukaminsu ɗaya, tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukami na annabta ɗaya. Ban ce matsayi ba, a fahimta, an fahimta yi. Idan muka ɗauko manzannin Allah tun daga kan Annabi Adamu ko kan Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukami suna na annabta, mukamin annabta ɗaya. Haka ulul azmi mukamin su ɗaya. Amma me Allah ya gaya mana? Tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Wa'annan manzannin Allah ya ce na fifita shashin su akan shashi. Kaga wannan haka yake. Malamai ittifaqan an yadda akwai annabawa, akwai manzanni. A cikin manzannin nan akwai ulul azmi. Wannan ulul azmi su ne guda biyar. Allah ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Wa'annan su ne ulul azmi min rusul. To ‘yan uwa, Allah subhanahu wataala da ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai ga Annabi Musa ina ta yin bayani game da sha'anin Allah. Da aka zo kan Annabi Isa, Allah sai ya gaya mana aya ta 14 suratul Safi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarullahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah. Qala al hawariyuna nahnu ansarullah فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Menene muhallin shahid a nan gurin? Shine Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kunu ansarullahi, ku zama mataimaka na Allah, mataimaka na Allah, kamar yadda Annabi Isa ɗan Maryamu ya faɗa wa ainihin wa'annan sahabban nasa hawariyawa, ya ce musu wa zai taimake ni ilallahi, man ansari ilallahi, wa zai taimaka min gurin isar da saƙon Allah. Jama'a, magana taimako ta fito ko bata fito ba? Annabi Musa ba, Annabi Isa ulul azmi ne ba, amma ya nemi taimako ba a gurin annabawa ya nemi taimako ba, gurin sahabbansa ya nemi su taimaka mai.
To jama'a, kai da kace baka neman taimako gurin annabi, ga waɗansu ba gurin Annabi Muhammad suka nemi taimako ba, a'a, gurin wanda bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja da mukami ba a gurin Allah, kowa ya sani, shine Annabi Isa. Suka nemi, Annabi Isa ya nemi taimakonsu su taimaka mai gurin isar da saƙon Allah. Saboda haka, akramakumullahu, wannan shine aya guda ɗaya da muka baka. Aya ta gaba, Allah subhanahu wata'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasancewar shi rahama ga al'umma, to taimakon al'umma ne.
Haka ne.
Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullah, duk abin da ba Allah ba, to kai jin kansa ne. Duk wanda ka ji kansa kuma ka taimaka mai ne ai. Allah ce wa ma fama li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna qawla. Wai me yasa mutane ne ba sa fahimtar maganar Allah? Allah subhanahu wataala ya ce ya Rasulullah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wallahi ba mu aiko ka ba face jin kai ga talikai, inji Allah. To wannan ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam watan jin kai ne ga al'umma. Jin kai ga al'umma kuma taimakon al'umma ne jama'a. Wannan ita ce aya ta biyu. Aya ta uku bara mu kara ma, akramakan lahu. Idan muka duba cikin suratul Tauba, aya ta 74, faɗan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana cewa yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu. Wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Ta min fadlihi nan ne ainihin muhallin shahid. Watan wa'annan mutane, in ji Allah a cikin wannan sura ta Tauba, ba su kasance illa an agnahumullahu, face Ubangiji ya wadatar da su, sun samu ainihin watan wadatuwa ta Allah, shine taimakon Allah, wa rasuluhu, da manzansa. Wannan rasuluhu ittifaqan an yadda Muhammadun Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Daga ina kuma? Min fadlihi, daga baiwarsa. Idan ka ce baiwar Allah, ka yi daidai. In ka ce baiwar annabi, ka yi daidai. Don wani zai ce a'a, ai baiwar Allah ake nufi a nan gurin. To sai mu ƙara cilla wata ayas. Allah subhanahu wataala da manzon Allah ya jifa, sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wannan zarfin zaman ne. Ya Rasulullah, lokacin da kake jifa ba kai ba ne, ni Allah ni ne nake jifa. Ashe idan Allah ya yi, annabi ne yayi.
Haka ne.
Har ila yau Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani yana gaya mana cewa da mutane da su yadda da Allah subhanahu wataala da manzansa. Wani gurin Allah subhanahu wataala idan ya yi bayani tasniya, sai ya narkar da abin, sai ya koma guda ɗaya. Wannan guda ɗayar, idan ka ce annabi ne, kayi daidai. In ka ce Allah ne, kayi daidai. Saboda me? Allah subhanahu wataala gurin bauta ya raba kansa da manzan Allah. Ba a bauta wa annabi, amma abinda Allah subhanahu wataala ya ranta wa annabi ba ya ranta mai ba ne, zai iya amfani da wannan abu. Wannan shin bai kama da raina annabi ba? Wannan ai raini ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kace baka neman taimakon annabi. Ba ƙara zuwa aya kawa. Allah subhanahu wataala a cikin suratul Ahzabi, aya ta 56, aya ta 56, Allah subhanahu wataala yana gaya mana, na'am, afwan, aya ta 57, Allah ce innal ladhina yu'zuna Allah wa rasula la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban alima. Allah ya ce kaga duk wanda yake cutar da Allah da manzansa, kai ka ce annabi ma ba zai taimake ka ba, ai ka cutar da annabin ne kuma ka cutar da kanka ne. To wallahi wanda yake wannan, inji Allah, Allah ya ce la'anahumullah, Allah ya tsine mai, fi duniya, a gidan duniya, wal akhirah, da lahira, Wa a'adda lahum azaban ali muhina. Allah ce na tanadar musu azaba maulakanciya, inji Allah. Allah ce na tanadar musu azaba muhinan, wulakantacciya, inji Allah. Mu koma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa matuƙar bawa ya kasance ina taimakawa ɗan uwansa, Allah yana taimakon bawa, ko fi auni al-abdi, ko ma dama al-abdu fi auni akhihi. Matukar wannan bawan zai taimaka wa ɗan uwansa, to Allah zai taimaka mai, in ji Annabi. To dakta, ya za ka yi da wannan? To shi yasa ba mai kuɗin goro ba, wallahi mun adalci, mun yi imani, mun yadda da dukkanin abin da wannan bawan Allah ya aikata. Akwai mabiyansa da dama wanda ba su yadda da wannan ba. Saboda haka mu ba mai kuɗin goro ba, a kansa kawai miki, a kansa miki. Kuma wa in uttum udna, wannan samfoti ne, in ka ƙara za mu ƙara. Rikicinmu gabaki ɗaya rikicin Allah ne da bayan Allah. Rikicin ba Allah da bayan Allah shi ne akan manzan Allah. Duk abin da mutum zai matuƙar baka taba mana annabi ba, za mu ƙyale ka. Amma wallahi idan ka taba annabi, kowaye kai, sai mun brush ɗinka mun wuce. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah, masha Allah, an ji irin hujjoji a cikin Alƙur'ani da hadisi da wanda shehin malami ya gabatar mana yanzu game da hujjojin da za a bawa Dr. Za aka bawa Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wa'annan kalamai masu nauyi da ya ga janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ƙin neman taimako a gare shi. Insha Allah, duk da dai cewa ma gwamnatin jihar Bauchi ta tura masa takaddun sammaci akan za a zauna muƙabala ta tsiye da shi akan haka, amma malamai saboda abin da magana ta yi nauyi da yawa, gashi ba su daina fitar da hujjoji ba a gare shi. Fatan mu dai a nan Allah Ubangiji ya sa amma zauna zaman muƙabalan nan da za a yi da shi lafiya a tashi lafiya, kuma Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba da biyayya da soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wuya dorin tsi. Allah ka kashe mu a cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.